Idan kai Musulmi kai mu'amala da wanda a Christian, to ba zaɓin ka bane, zaɓin shi ne. Kana zuwa kai ƙara ta shari'a court da ce bai da buƙata da shari'a court, sai dai magistrate court. So mun tambayi shi wannan bawan Allah, duk da abun ya ƙi kai ƙarshe, ya tabbatar mana cewa shi babu kotun da yake buƙata a yi case ɗin sai shari'a court. Saboda mi? Ya yarda da a kai shari'a court, duk abin da shari'a ta yi ya gamsu da shi.
Don na ɗaya, na daɗe wurin nan. Na biyu kuma an kawo min cinikin. Na yi mun yi magana, ba mu kula ba, mu gama magana kuɗin ba. To bayan haka nan na yadda na aza ko ya riga sai min, saboda bai kira ni kwana ɗaya ba, kwana biyu, kwana uku. Ni na kira shi ya zo ya karɓa kuɗi. Da na yadda mai yiwa in na kira zai zo ya karɓa kuɗi ko ya ce min in kara mai ko sisi ko sisi biyu. Haka shi ne abin da ya sa na kira shi in ji magana. Bayan na kira shi ya fara ce min wai ya sai da wuri ga wani.
To yanzu so haka a tilasta shi sai ya sayar ma da hili ne kenan?
To ranka da gaskiya, so nike dai a tilasta shi ya sai min wurin gaskiya.
To Allah ya samu dace.
Ok. Sunana Chief Uchenna Ume.
Shekarun ka nawa?
Shekara na 59.
Ga ka ka zo ofishin ƙungiyar Human Rights Defenders and Advocacy Center. Me ke tafe da kai ya?
Abin da ya kawo ni office Human Rights, na ɗaya, wanda ya ban hili wurin da na gini shago, shi ya kawo min talla wurin. Muna nan muna maganan tallan. Na taya, ya ce miliyan 3, na taya miliyan 1 da 500, ya kiya. Ya ce in kara, na kara 100,000. Bayan na kara 100,000, sun ce lalle sun dawo da 2,500,000. To, su uku sun zo sun wuce. Bayan sun wuce sun dawo sun gaya min, to ina iya biya miliyan 2? Na ce a'a, miliyan 1 da 600 shine nake iyawa, inda an ka ce in biya, in biya. To, bayan haka sun ce na saki, na ce a'a, su ban kwana 7. Suka tashi suka wuce. Ban ji da su ba zuwa kwana 3. Na kira Alhaji Dan Yahaya, Alhaji Muhammadu Dan Yahaya Kwachido. Na kira shi na ce mai, to ya magana mu ya yake? Zo ka karɓa kudinka. Wai ya tashi ce min lalle an sai da wuri. To bayan ya ce min ya sai da wurin, wai zai zo ya yi min balance da bashi shekara 2 wai da nake bi ne.
Aka ganin cewa a matsayi ne na mai hili, a ra'ayi ne ne ya je ya sai da hili ne ga wanda ya ga cewa yana so ya sayan ma, tun da kai ya riga ya sayan maka, baka riga ka bashi kuɗi ba a lokacin.
Eh, abin da ya sa na aza ba zai yi haka ba, don saboda na ce mishi ya jira ni zuwa kwana 7.
To akwai wasu kuɗi da ka bashi na sayan hilin?
A'a, ban bashi ko sisi ba tukuna, amma akwai bashi tsakanin da shi, saboda wurin nan shekara 2, 2024, 2025, wurin zai yi expire.
Bashin da ya kabin ka, bashin mene ne kai kabi ne?
Bashi hilin. Saboda ina biya ne da shekara-shekara.
Ok, Kenan ka ba da kuɗi na shekara 2 na biyan hayar wurin.
shekara 2. Eh.
A hilin, akwai wani abu da ka zuba a hilin?
Eh, na yi gini wurin nan.
To shi ya baka umarnin kai ginin ko kuma kai ka yi ginin da son ranka?
Shi ya bani umarni in yi wurin, in yi hilin nan, in gini wurin. Ko kuma bayan haka, bayan na gini, na ce mishi to ya kamata in samu wurin toilet da wurin fitsari haka. Kamar in wani ya zo siya, in ya kama, ina iya ce mai ga wajen. Ya zo bayan wurin, ya gwada min wurin da za ni yi wannan matsayin toilet. To, na soma yi ne, mutanen da a kusa wurin sun ce a'a, in bari. Abun zai dame su.
Ya sa ba mu yi wannan matsayin nan wurin ba.
To ginin da ka yi a wurin, da yadda ta ka yi shi?
Da yardan shi.
To kahin ka yi ginin, akwai wani yarjejeniya da kun kai da shi wanda cewa kila za ka yi gini zuwa gaba zai sayar maka da shi ya?
Ok, ba mu yi haka nan ba. Don ni na neme shi ya sai da wurin, don saboda ɓangare gehen da wurin nan na riga na siya wurin, na gina wurin. Na neme shi ya sai min wurin, ya ƙi.
Sana'ar me haka a wurin?
Sana'a kayan building.
Kayan gini ko?
Kayan gini.
To a wannan wuri da kake kasuwanci, yes, yawa, shekarar ka nawa wurin?
Wurin nan? To za ni ce daidai wajen shekara 15 yanzu.
Kana wurin, kana kasuwanci wurin?
Ina wurin.
Kuma tun lokacin shi ka baka haya wurin?
Shi suke ba wuri, haya wurin.
Haya wurin ko?
Eh.
To yanzu tun da kila kun yi ciniki da shi akan ga za ka sayi, za ka sayi baka sayi ba, ya je ya sayan ma wani. Yanzu ga ka a cikin wannan ƙungiya, me a tare da kai?
Abin da ya sa na zo wajen Human Rights Defense don su hita min da hakkina.
Su tilasta shi ya sayan maka da hilin ko kuma wani haƙƙi ne naka na daban za su hiddo maka da shi a?
Don na ɗaya na daɗe wurin nan. Na biyu kuma an kawo min cinikin. Na yi, mun yi magana, ba mu kula, ba mu gama maganan kuɗin ba. To bayan haka nan na yadda, na aza ko ya riga sai min. Saboda bai kira ni kwana ɗaya ba, kwana biyu, kwana uku. Ni na kira shi ya zo ya karɓa kuɗi. Dan na yadda mai yiwuwa in na kira shi zai zo ya karɓa kuɗi ko ya ce min in kara mai ko sisi ko sisi biyu. Haka shi ne abin da ya sa na kira shi in ji magana. Bayan na kira shi ya fara ce min wai ya sai da wuri ga wani.
To yanzu so haka a tilasta shi sai ya sayar ma da hili ne kenan?
To ranka ya daɗe, gaskiya, so nake dai a tilasta shi ya sai min wurin gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan bawan Allah ya kawo koke a gaban ƙungiyar ku akan wani ciniki da ƙulla tsakanin shi da mai wurin da yake yin haya. Na ya sayi bai bar mai ba, sai dai kuma baya ba shi sati guda, da ƙarshe sai dai ji labari cewa ya sai da fili ne ga wani bawan Allah. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutuka ba tare da ƙila bambancin addini ko ƙabila ko ɓangaranci ba, ya kun ga koken wannan bawan Allah, kuma ya za ku shiga domin tabbatar da cewa wannan bawan Allah an yi abin da cancanta?
To, na farko dai ina gode ma Subhanahu wata'ala wanda ya ba mu iko da dama na gudanar da aiki irin wannan a jihar Zamfara, wanda ya sa musulmi da Kiristan duka suna ganin aikin kuma suna shigowa don ɗai a yi masu adalci, kuma sun tabbatar za a yi masu adalci. Wannan mutum kusan ba Bahaushe ba ne, Inyamuri ne, kuma ya yi mu'amala da Bahaushe kuma Bahaushen musulmi, wanda yake muna kallon abun ta huska guda biyu, duk da mun gayyato waɗanda abun ya shafa. Mun ta iya ƙoƙari da jan hankali na yadda ya kamata ya yi sulhu a gyara matsalar, duk da an gina cinikin kahin zuwa yanzu. Amma dai ba lallai ba ne ka hankaltar da wani ya gane, in wani ya gane wani ba zai gane ba. So insha Allahu abun da muka yi yanzu shine ofishinmu dama ya tanadi lauyoyi dama don irin haka, wanda yake suna aiki da doka da kuma shari'a. Mun tambayi shi wannan bawan Allah wanda yake yana da zaɓi. Idan kai musulmi kai mu'amala da wanda a Kiristan, to ba zaɓin ka ba ne, zaɓin shi ne. Kana zuwa kai ƙara ta shari'a court da ce bai da buƙata da shari'a, shari'a court, sai dai magistrate court. So mun tambayi shi wannan bawan Allah, duk da abun ya ƙi kai ƙarshe, ya tabbatar mana cewa shi babu kotun da yake buƙata a yi case ɗin sai shari'a court. Saboda mi? Ya yarda da a kai shari'a court, duk abin da shari'a ta yi ya gamsu da shi. Ba ma high court ya kaso a kai ba ko magistrate court, a kai case ɗin shari'a court. Kuma insha Allahu muna da lauyoyi da mun ka tanada ƙarƙashin chamber Barista Bello Umar, akwai Barista Sirajo, akwai Barista Muqaddis da sauransu, wanda yake insha Allah za mu yi handling ɗin case nan ga ofishin lauyoyinmu.
Don su ci gaba, tunda ba abu ne wanda za mu hana mai haƙƙi haƙƙi. Shi yana gani yana da hujja, wancan na gani yana da hujja. To abin da aka yi, shari'a ce za ta yi aikin ta. Za mu tura wannan case ɗin shari'a court tare da ainihin baristan mu kuma ya bi kuma don tabbatar da adalci kowane ɓangare, insha Allah. Kana matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara, wadda yake doka ta kafa mu, kuma muna aiki da doka da oda a jihar Zamfara, kuma muna bin sahun shari'a sau da ƙafa ta jihar Zamfara under law number 7. Insha Allahu muna ma masu kallon mu ko kuma muna ba su tabbaci ko assurance cewa insha Allahu su bibi wannan program tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe, za su tabbatar da mun yi adalci ga inda ya kamata a tabbatar da adalci, inda gaskiya take za a tabbatar da gaskiya ba tare da ɓangaren jinsi ba ko kuma ɓangaren addini, insha Allah, ko yare ko wani abun nan, insha Allah. Kana a matsayinmu na wannan ofis, dukka wani mutum da ke neman mu a wannan ofis yana neman mu a Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta nambar wayar mu 08132494755. Muna godiya ga gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis na shawarori da kuma gudunmuwa. Allah ya saka muku da alheri. Ma'asalam, sai mun sake haɗu a wani karo in Allah yadda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.